Eh, na rubuto, za mu sake koma kan wancan bayanin ai. Kun shirya ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan majalisi na tafsirin Ramadan da ke zuwa daga wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sahaba, ke wannan unguwa da ke Kundila a birnin Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu har wa yau. Yau cikin ikon Allah mun shiga rana ta 25 daidai. Kwanci tashi Ramadan ka ce ya tafi. Sai dai yawan rai. Bara da yawa mun yi azumin nan da su, yanzu kuma suna bayan ƙasa cikin kabari sun koma ga Allah ji kansu da rahama. Ba wanda ke da tabbas cikinmu mu da za mu ga baɗi. To shi yasa dama in ta zo, a yi maza maza a ci amfaninta. Goman ƙarshe ya zo, muna ƙara jaddadawa a nace a dage wajen ibada, ko da a gidaddaji ne, abu laifi insha Allah ta'ala, Allah ya rubuta mana ladan. To kamar da muka saba mukan karanta tambayoyi. Amma kafin tambayoyi akwai tsokaci kamar guda biyu. Ban sani ba jiya ko shekaran jiya Malam Muhammadu Awal Zakirai ya karanta wata tambaya. Tambayan nan na cewa mutum zai iya auren, kana iya tunawa? Yawwa, mutum zai iya auren abokiyar wasan mahaifiyarsa? Madalla, wato, to zan koma kan maganan ne. Ga mahaifiyar ta mutum, ita mahaifiyar kuma tana da abokiyar wasanta. A duniyar Bahaushe ai muna da wasan ɗan namiji. Kenan kaga iyayen guda nawa ne? Guda biyu. To ni amsar da na bayar sai na sami zuhul cewa ai babu aure domin akwai nau'i na misali kamar ita khala ɗinsa ce. To Allah ya saka ma wani ɗan uwa cikin ɗimbin masu kallo da saurare sai ya min text message. Ya ce, "Akramakallah, ya kamata a sake dubawa, akwai aure tsakaninsu." Da na koma na kalli magana sai na ga, ah, wallahi yana da gaskiya. To da haka ɗan uwa muna maka godiya, kuma ina karanta addu'an Sayyidina Umar da yake cewa, "Rahimallahu mar'an ahada ilayya uyubi." Allah ji kan duk mutumin da zai tattaro kuskure da ya gano, ya dawo da kuskuren dan a gyara, saboda ilimin amana ne. Saboda haka mun yi godiya ƙwarai da tsokaci. Wato hankalin sai ya kai ga tunanin kamar ai khala ɗinsa ce. Har muka karanto matan da ba a auren su. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum. Ba khalarsa ba ce. Da haka akwai aure tsakaninsu. Domin ita abokiyar wasar mahaifiyarsa, yau ai da nata mahaifin ai, ko da tata uwar ai, mahaifiyarsa kuma da nata iyayen. Saboda haka ba za mu ce abin da ake kira maternal aunt ba ce, misali ba wai abin nan ɗinta ba, khala ɗinta ba ce. A taƙaice akwai aure tsakaninsu, ballantana 'ya'yansu. Allah ya sa mu dace ya kuma ƙara mana fahimta. Na biyu, an yi magana, shi ma jiya ka karanto tambaya akan sahur. Haka ne? To har na ce hadisin da ya ce tasaharu fa inna, na ce ban hararo matsayin hadisin ba. Shi ma wani ɗan uwa dai, shi ke nuna karatun Allah ya sanya masa albarka kenan. Tunda za ka ji ainihin kira ko message daga ainihin Germany, daga Texas, America, daga England, daga, to muna roƙo dai Allah ya karɓa mana ya sa dan shi muke yi. Daga gida nan Najeriya kuwa ai ba a magana. Ko 'yan social media kuna aiki, da mu da ku duka Allah tsarkake aikin, ya sa dan shi ne, ya kuma karɓa mana da hannun dama ya rubuta mana ladan. Sun ɗan uwa ya ce, eh, ƙwarai malam, ni na hango hadisin, har ma ya faɗi lambar hadisin.
Ya ce yana cikin Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 1095. To sai wannan ya ƙara buɗe min ƙofar bincike ni ma, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. A har kullum mumini madubi ne, miro na ɗan uwan shi. Kai da kullum zaka ƙaru. Kar ka taɓa tunanin ka sani. A'a, ko ka to dole ka ƙaru da fahimtar wani da tsokacin wani. Haka muka magabata suke yi. Saboda Allah ya saka ma ɗan uwa na farko da kuma kowa da kowa gaba ɗaya. Ko shakka babu hadisin sahur. Kuna ji na? Ba ma Muslim ba da ɗan uwa ya faɗa. Malamin sa ma ya rawaito hadisin. Hadisi mai lamba 923. Bukhari sai ce kitabu siyam. Littafin da ke magana kan azumi, sai ya babi, babu barakatu sahur. Ba sai kai idafa ba, karka ce babu barakati, a'a, ai tarjama ne. Babun barakatu sahur. Babi da ke magana kan albarka sahur. Shi Bukhari sai ce sahur. Malamai uku sun ruwaito da fataha sahur. Da Imamul Bukhari sahur ya ce, Imamu Tirmidhi sahur ya ce, Imamun Nasa'i sahur ya ce. Amma malamai huɗu rufu'a suka yi, suhur. Wannan su ne Imamu Muslim ya ce suhur, haka kuma da ainihin Imamu Ibn Majah al-Qazwini suhur, al-Imamu Darimi suhur ya ce, Ahmad ibn Hanbal shi ma suhur ya ce. To me bambancin sahur da suhur? Mu da Hausa mai muke cewa ne? Sahur. Malamai suka ce sahur shi abincin kenan a taƙaice. Abincin da kake ci to shine sahur. Amma cin naka, cin shine suhur. Kuma duk an ruwaito su. An gane? To shine Imam Bukhari kamar da na ga muku ya ruwaito, na ba ku lambar hadisin, annabi ce ku yi sahur fa, lalle cikin sahur akwai albarka. Ruwayarwa Bukhari. Tirmidhi ya ruwaito a hadisi mai lamba 708 a cikin abwabu saumi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisi ingantacce, shi ma ya ruwaito da wato sahur. Al-Imam an-Nasa'i, Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i, cikin wato al-Mujtaba kenan, ba kubra ba, sai ce kitabu siyami bab al-hathu ala suhur. An gane? Shi tarjama sai ce suhur, amma ruwaya sai ce ainihin sahur. Da fatan gane ko? Hadisi mai lamba 2146 cikin wato as-Sunan as-Sughra. To waɗanda suka ruwaito da dumma suhur kamar da na faɗa, akwai Imam Muslim, hadisi mai lamba 1098, sai babi ya ce kitabu siyam, ya tarjama. An gane? Sai ce ainihin babu fadl suhur da rufa, ya koro hadisin. Ku yi sahur saboda sahur akwai albarka ciki. Haka Ibnu Majah, hadisi mai lamba 692, shi kuma sai ce kitabu ma ja'a fi sahur, abin da ke magana kan sahur. Imamu Darimi cikin Sunanu Darimi, hadisi mai lamba 1738, sai ya yi tarjama kitabu saumi, sai ce bab fi fadli sahur. Sa ya ce a tarjamarsa, amma sai koma cikin masu cewa sahur. Ahmad ibn Hanbal Shaibani cikin Musnad, hadisi mai lamba 1,100, la, hadisi mai lamba 11,950. Musul littafi ne rindime mai, sai ya fito da hadisin a cikin Musnadu Anas, kuma duk hadisan gaba ɗaya sahabi ɗaya ne shi, shine Anas ibn Malik. Anas yana cikin sahabban nan fitattu guda bakwai da suka fi kowa yawan hadisi. Imam Suyuti ya taro su, ya ce wal mukthiru na fi riwayatil athar Abu Hurairah yalihi Ibn Umar wa Anas wal bahru kal Khudri wa Jabir wa zawjatun Nabi.
Waɗanda suka fi kowa yawan hadisai maɗuɗai cikin sahabbai guda bakwai. Cikinsu ya ce wa Anas. Hadisan sun fi 1000. Saɓanin ɗan Mas'ud da ke da 800 kawai, Allah ya ƙara musu yadda. ‘Yan uwa, hikimar irin wannan tsokaci bayan darasi ya wuce, saboda sukan ce waiwai adon tafiya, saboda ilimi kenan. Ko fatawa ka bayar ka gano da gyara, to arju'u ila alhaqqi aula min at-tamadi fil batil. Suka ce komawa kan daidai ya fi ɗorewa akan abin da yake kuskure. Allah ya ƙara mana fahimta. Da haka ‘yan uwa masu girma, wannan kenan. Sai Imamun Nawawi da ya zo sharhi. Imamun Nawawi a cikin sharhin nan nashi wanda ya kamata a saya da zinari, mai suna Al-Minhaj, Sharh Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj, Minhaj, sai yake cewa wannan lafazi na sin ara an ruwaito da fataha sahur, an kuma ruwaito da suhur. Kenan baka da iskali, dan shi yani al-Imam al-Bukhari ya ce sahur, almajirinsa ya ce sahur, kilahuma siyan. An maka bayani ai, sahur shine abincin, suhur kuma shine amaliya din na cin abincin. Ibn Hajar al-Asqalani, Ahmad ibn Ali al-Allama, shi kuma sai faɗa cikin al-Fath, Fathul Bari bi sharhi Sahih al-Bukhari, sai yake cewa huwa bi fathi sin wa bi dammiha li'anna al-murada bil barakati al-ajr wa thawab. Yace an ruwaito wannan lafazi wato sahur da suhur, saboda idan ka ce ainihin sahur, albarkar da ake nufi, idan ka ce suhur kai, ana nufin ladan da ke tattare da shi aikin shine albarkar. Dan ya ce ku yi sahur, cikin sahur akwai albarka. Idan ka ɗauki irin ƙarfin da kake samu a dalilin cin abinci, to nan sai ka ce sahur. Kuma na gaya mana shekaran jiya ko jiya ne, sahur na da fa'ida guda biyar. Kuna iya tunawa? Sahur na farko yana sa ka yi aiki da dokar Ubangiji, saboda annabinsa ne ce a yi, to kuma wanda ya bi annabi ya bi Allah. Kenan kaga akwai bin Allah, na biyu bin manzon Allah. Na uku, sahur kan kashe maka kwaɗayi na kwaɗayi na ƙwalamar abincin safe. Kakan taya cikin yunwa, ciki fankan fayau. In ka ci sahur dab da alfijir, to sai toshe maka wannan kwaɗayin. Kaga fa'ida ce. Na uku, na huɗu, sahur kan baka ƙarfi ka jure har rana ta faɗi. Sannan na biyar, ya tabbata a hadisi nan gaba cikin Muslim kuma, ku yi sahur saboda Yahudawa ba sa sahur. Ashe idan muka yi sahur, wannan za mu ƙara gane alfanun saudan ya sa azuminmu ya bambanta da azumin Yahudawa. Wannan shine tsokacin da nake so na yi. Akwai mu da tambayoyi ne? Ko kare akwai nan ko? To sai ka karanta ko da ɗaya biyu, sai mu je ga tafsiri a gadan-gadan. Wabillahi tawfiq. Ba shi ba ne. Khalas, iqra, iqra, sai mu fara karatun. Barakallahu fikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Wannan ita ce aya mai lamba nawa? 265 daidai a cikin Albakara. Allah ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu ibtigha'a mardatillahi, dan neman yardan Allah, wato ba dan riya, dan a gani ba, ba dan a ji ba, a'a. Misali a wannan lokaci na Ramadan za su je gidan kurkuku su kai musu abinci. Ce ba ma bukatan sai an faɗa, 'yan jaridu ba sai kun zo ba. Misali, tare da an faɗa ba laifi ne. Ai in tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha. Allah ce in kun bayyana sadaka babu laifi, amma ina za ku ɓoye ta? Araftum? Ko misali ce to na ɗauki nauyin shan ruwa a masallatai Da wannan lokaci tare daga halin da muke ciki dai a yanzu. Ko ya ɗauki nauyin gidajen marayu a kai musu. A taƙaice dai, misalin waɗanda ke ciyar da dukiyoyi saboda neman yardan Allah, wa tathbitan min anfusihim, saboda kuma tabbas da suke da shi a zuciyarsu. Al-Imamu Sha'abi sai yake cewa wa tathbitan min anfusihim ay tasdiqan wa yaqina, sun gaskata wannan ciyarwa ɗin dan Allah suka yi, kuma Allah zai karɓa, zai ba su lada. Yace shine ma'anan wa tathbitan min anfusihim. Ibn Kathir sai yake cewa a waktarahu Ibn Jarir, wannan fassara ta Ash-Sha'bi Ibn Jarir ya buga mata stamfi, ya yarda da ita. Sannan sai ce Mujahid da Alhassan suna cewa ay yatathabbatuna aina yad'una sadaqatihim. Yace abin da ake da tathbitan, suna tantancewa ina za su kai sadakarsu. Kun gane? Mala sukan kalli, eh, sadakan nan da za mu bayar, ai wani kuwa ya fi bukatuwa sama da wani. Suka ce su fahimta su ma na wata tathbitan kenan. To amma da ɗaya ne ai, saboda ko ka tacewa ne yafi cancanta, ba dan Allah ka yi ba. Saboda Allah yana yaban waɗanda ke ciyar da dukiyarsu don neman yardan Allah kuma don tantancewa. Sai Allah ce kamathali jannatin bi rabwatin, misalin waɗannan mutane ladansu ai kamar jannatin, wata gona ne, lambu mai liblibniya. Liblibniya ita ce wato kamar ka ce yabanya mai kyau. Bi rabwatin, wacce take tsirar da amfanin gona akan rabuwa. A wata ƙira'a bi rubuwatin bidumma. Idan ka ce arrabuwa kuwa, suka ce shine almakanul murtafi' min al-ard, wuri wanda yake maɗaukaki na ƙasa, kuma sannan ga yabanya ga ruwa. Saboda wal ardu tayyibu wal baladu tayyibu nabatuhu bi idni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Ƙasa mai kyau, wal baladu tayyibu, ƙasa mai kyau takan ba da shuka mai kyau ne. Ƙasa wadda ba ta da yabanya mara kyau sai ta ba da shuka mara kyau. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala ce kamar misali gona ne da take kan rabuwa, wanda asabaha wabilu, ruwa na mamako ya taɗaɗo ya zubo a kanta. Fa'atat ukulaha dhi'fain, sai ta ba da yabanyar ta riɓanye biyu. Allahu akbar. Wallahu fa in lam yusibha wabilun, saboda kyawun yabanya din, saboda kyawun ƙasar, kai ko da ruwa ma mai yawa mamako bai zuba ba, ai fatal, yayyafi ma ishe ta, yayyafi ya isa. To wannan ya nuna maka aikin mumini haka yake. Mumini idan yi abu dan Allah, to ladan da zai samu riɓanye kan riɓanye, wato sai wanda ya gani. Saboda kyawun niyyarsa, ko da ya yi ƙasa a gwiwa, aikin bai yawa ba, amma saboda quality ɗin, to sai Allah ya bashi ninki ba ninki. Ashe kenan jauda ita tafi da yawa. Wani lokaci tarin aiki ba mashi Allah yake kallo ba, dan wa aka yi aikin. Ka lura mana, ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. A cikin sura ta 22 Allah ya ce jinin da kuka kwaranyar, misali lokacin yanka, tarin jini da kuka zubar lokacin layya ko lokacin hadaya, ba shi Allah ke kallo ba. Ba ruwan Allah da girman ragonka ko sa da ka yanka ranar layya, dan wa kai. Wanda ya yanka rago ɗan firiri da suke ce masa kafi zuru, in dan Allah ya yi, to shi fa Allah zai karɓa. Kai da ka yanka ainihin uda ko balami murɗeɗe falkacece ɓulkeke, in dai dan a ce kayi ne, ba ruwan Allah da wannan aikin. Ashe kenan wannan aya na ƙara fito mana da wato kyawu da nagarta ta fuskar kyawun niyya. Allah ka tsarkake niyyarmu. Sufyan Thauri, cikin abin da nake tunawa, yake cewa ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Kai, ba abin da yafi wahalar da ni wallahi irin niyyata. Dan Allah nake abin nan, dan shi ne, ko dan mutane su sani? Kenan dole mu yi ƙoƙari mu yaƙi zuci. In ka ba da sadaka, ka yi dan Allah.
Saboda ka'idar Ubangiji baya karɓa sai abin da aka yi don shi. In ka kuskura kai abu ko sallah ko karatu dan a ce ka iya, in Allah ya ga wannan to lamari ya lalace. To kuma shaiɗan yana so ya kai mu zuciya hari, ya dinga maka, to sai ka dinga roƙon Allah, Allah in ne kuskure Allah ka mai da shi dan kai. Kawai wannan kar ka yanke gabar wannan addu'a ne. Ya Allah, duk abin da na yi ko da zuciya ta kan nesa, ya Allah na komo gare ka, ya Allah ka gyara, naka ne ba na kowa, kar ka sa ma kowa rubuci. Kowa ya dinga wannan addu'a, kuma Allah ai karimi ne, yana amsawa. Allah ya sa mu dace. Dan haka misalin waɗanda ke ciyar da dukiya dan Allah kenan, dan kuma samun tabbas, to ga misalinsu. Gona ce akan ƙasa mai yabanya wadda ta samar da liblibniya sosai ta yanda mamako ya zubo gare ta. Idan mamakon bai zo ba, fatal yayyafi ma ɗishi ai ya ishe ta saboda kyawun. Wallahu yudha'ifu sha. Allah, na'am, Allah ta'ala masani ne ko kace mai gani ne kan duk abin da kuke aikatawa. Sai mu je ga aya ta gaba.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
La hawla wala quwwata illa billah.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ta'ala sai tambaya, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min a'nabin, min nakhilin wa a'nab. Ɗayanku yana so a ce yana da gona ta dabino wa a'nabin da kuma inabi, inabi, mun san inabi. Inabi da nau'uka ɗinsa, wani ka gan shi fari, wani ka gan shi ja, inabi. Haka shi ma dabino. Inda za su da kai a Najeriya ka faɗi aji ajin dabino, ai za ka sha wahala. Idan ka je Shuwarin misali, to balantana ka je Madina gidan abun, ka je kasuwan dabino a Madina, sai ka ga classes na dabino sun fi wajen 20. Akwai sukari, akwai safari, akwai imadi, akwai kaza kaza, akwai ajiwa. Wanda shi fi kowanne kuma lada, kama ci ajiwa. An gane? To Allah ta'ala ce, ɗayanku yana so a ce yana da gona ta dabino da kuma inabi, waɗanda ƙoramu na gudana ƙarƙashin ita gonar. Fiha min kulli thamaratin, a cikin gonar akwai kowane dangi, kowane aji na 'ya'yan icce. Amma kuma wa asabahul kibaru, girma sai ya same shi, ya tsufa tukub. Allahu akbar. Walahu dhurriyatun du'afa, yana da 'ya'ya da jikoki 'yan mici-mici, ba abin da za su iya game da gonar. Ga dai gona ta kawo, ba mai kulawa, shi dai babu ƙarfi, shekaru sun tafi, 'ya'ya ba wanda ya kawo ƙarfi, gona tana cikin garari. To wannan wani irin misali ne. Shine Imamul Bukhari ya fitar da ruwaya a hadisi mai lamba 4538. Sayyidina Umar na cewa wata rana sai ya ce da su, ya ku sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna jin wannan aya da muka karanta yanzu, kuna jin akan wa ta sauko? Sai kowa sai jum. Can sai Abdullahi dan Abbas ya ce, sarkin musulmi ko sarkin muminai, ni ko ina da wani abu a zuciyata in faɗa. Sai ce, ya kai ɗan ɗan uwana, ƙul, faɗa, karkare na kanka. Tare da ɗan Abbas yaro ne, to ai yaro da gari, ku ƙara sakarin maganan, yaro da gari, yaro da gari ne ko gari? Ba gari ba ne, yaro da gari, gari abokin tafiyar manya. Saboda akwai gari, akwai gari, akwai gari. Ko? Gari saniya, gari babban riga, gari ya ma ka sani, gari gari, Kano gari misali. To aka ce yaro da gari ko yaro da gari, gari ramzi na kuɗi kenan.
Yaro da kwandala sai shigo cikin manya ko? To amma nan shi ba kwandala ba ne, kwandala yake da shi ta karatu. Yace ya dan dan uwana, faɗa kar ka ji kunya, la tahqiranna nafsak, karkare na kanka. Saboda ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, sai ce ai ni ina gani misali ne Allah ya buga game da aiki. Sai Umar ya ce dan dan uwana, aiki kamar ya? Sai ce li'amalin, sai Umar ya ce li rajulin ghaniyin ya'malu bi ta'atillah. Yace Allah ya ba da misalin mutum ne mawadaci, yana ta aikin kirki, yana ta ga aikin ya kai inda ya kai, amma can sai shedan ya zo ya jefa masa riya, ya bata masa aiki, lamar ya lalace, sai girman kai, sai sabo. Ko ka iske mutum an ba shi dukiya mai tarin yawa, amma inda za ka binciki taimakon da yake cikin taimako 10, ba ka samun ɗaya ko biyu da yake kawo masallacin unguwarsu ko makarantar islamiyya ko taimaka ma samari su yi aure a unguwarsu. Amma zai iya ɗaukan wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa, zai iya ɗaukan wasan kwaikwayo na shirme inda ake karantar da batsala, ko na aiki na asha, ko wata club na sabo a wani wuri. An gane? To wannan ba ƙaramar wato shi ma kai zarafi ba ne. Mutum ne yana aiki da kirki, kaddara ya yi na aikin kirkin a baya, sai ya ƙare kuma irin wannan, kaga ƙarkon kifi kenan. Allah ka kiyashe mu. Ya ce to gashi aiki na gari abu zai kawo masa natija mai kyau, amma kuma shi kenan fa asabaha i'sarun, sai iska mai guguwa sai ta biyo ta kan ainihin wannan ainihin gonar. Fahtaraqat fi nar, iska kuma akwai wuta ciki, an gane ko? Fa asabaha i'sarun fihi narun, sai iskar guguwa wadda a ciki akwai wuta sai ta gitta ta kan ita gonar. Fahtaraqat, sai ta ƙone ƙurmus. An gane misalin? To shedan da ya zo ya kai masa farmaki sai rusa masa dukkan ayyukansa na kirki. Kazalika Allah ya ce to irin haka ne Allah ke bayanin ayoyi gare ku, la'allakum tatafakkarun, da fata za ku yi tafakkuri, za ku yi tunani. Allah ka sanya mu cikin masu tafakkuri. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض إلى آخر الآية. Ya ku waɗanda suka yi imani, na gaya muku kira iri nawa ne? Na'am? Akwai kira na me? Suna tukun. Ba ya ayo ba, kira na me tukun? Na girmamawa. Misali ayyuhal ladhina, akwai muku kira na me? Na kaskantarwa. Ya allazina kafaru. Akwai kira na me? Nasaba, jinsi, ko ya bani Adam, ya bani Isra. Akwai kuma kira na jinsi, mutuntaka kawai, ya ayyuhan nasu. Araftum? Yawanci sura wadda take ta Makka ita ke ɗauke da kira irin na jinsi. Da aka je Madina imani kan kama, sai ake kira mu da allazina amanu. Amma wannan bai hana kuma a cikin sura ta Madina ka ga yawan nasu ba. Misali Baqara aya ta 21, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Misali sura mai lamba 4 aya ta farko, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, suratul Nisa. Araftum? Sura mai lamba 49 akwai ya ayyuhan nas. Araftum? Saboda haka nan sai Allah ta'ala ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku ciyar min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ku ciyar daga daɗaɗan abin da kuka aikata kuka samu. Ma'ana daga abubuwa na halal ba na haram ba, to ku ciyar. Misali kada mutum ya je ya caca, ya ce da kuɗin caca kuma zai gina masallaci, ya gina makaranta. La, Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai me?
Madalla. Shi sa Allah ta'ala ce da mu ku ciyar daga mafi kyau, daga daɗaɗa na halal, na abin da kuka tattara, kuka tsirfanta, kuka tsorurta, kuma ku ciyar daga abin da muka fitar muku daga ƙasa. Haka zakka kenan. Allah ya fitar mana da gero, da dawa, da iburo, da acca, da alkama, da, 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 to ku ciyar. To amma wani zai ce da ke, ah, to ai Allah ma ya fitar mana da darbejiya, akwai zakka a kanta, da cediya, da ɗorawa, da kadaura, da ararraɓi. Waɗannan zakatable ne? Ana fidda musu zakka? Sai mu ce la, ai ana magana abin da za a ci ne. An gane? Saboda haka abin da muka fitar muku wanda nassi ya ce su ake magana a kai. Araftum? To ku ba da zakkansu, ku ciyar. Sai ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi. Wala tayammamul khabitha minhu, ko? Kar ku tinkari mara kyau cikin abin da za ku ba Allah, ku ce shi za ku ciyar. An gane? Abin da za ka bayar na sadaka, kai ka san ba ma ka son shi, ya ma fita daga ranka. Sannan ka ce za ka bayar sadaka. Abincin da za ka bayar sadaka ya fara wari, ya kwana. Kai almajiri, ai almajiri ne ka bashi, ba mutum ba ne shi ma. Shine wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Kar ku tinkari al khabitha, mara kyau, ku ce za ku ciyar. Ku ba Allah mai kyau. Ai ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan mai hasana. Ka ba Allah mai kyau, kai ma ka samu mai kyau. An gane ko? Ko zakka ne, ka ba da mai kyau. Me yasa aka ce alayya? Kar ka ɗauki dabba mai ido ɗaya ka bayar alayya. Kar ka ɗauki dabba gurguwa tana ɗingisawa ka yi layya. Ƙwarangama busasshiya mara mai ka bayar. Kana son mai kyau, ba da mai kyau. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhidhi illa an tughmidu fi. Ku inda za a ba ku, ba za ku karɓa ba sai kuna ƙwansara ido. A ni wallahi, ya za ka bani wannan? To kake ba Allah? Shine ma'anar maganar. Ku ba za ku karɓa ba illa an tughmidu, sai kun zara ido ka ce ban yadda ba. Kai ka iya tsare gida wajen kana so, amma in za ka bayar ka ba da mara kyau. Kaga ya kama da inda Allah ta'ala ke cewa wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai in suka tashi aunawa mutane sai su rage, amma in za su auno yastawfun, ce kai baka cika ba, ai mudun bai cika ba. Amma shi in zai bayar sai rage, da ya cika sai share shi misali. To kada mutum ya bi haka. Kun gane ko? Wa'lamu, ku sani, in ma za ku yi irin wannan halin, to ku sani annallaha ghaniyun hamid. Allah ya wadata ga barin bakar sadaka ku in kun ce sai kun yi mara kyau. To Allah baya so. Kuma hamidun, Allah godadde ne. Me ma'anan godadde? In ka ce Allah godadde ne, me kenan? Wanda ake godewa. Allah shine mafi cancanta a gode. Mana duk wanda ya cancanta a gode mai, to Allah ya fi kowaye wannan cancantar. Domin shi halicci ita kanta godiyar, shi halicci ma irin samfurin da za a gode masa. Lakal hamdu ya rabbana fi kulli shay wa ala kulli shay. Na'am.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. والله واسع عليم.
Ci gaba.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وما يذكر إلا أولو الألباب.
To nan sai Allah ta'ala ya la'akartar da mu, wato ya nusar da mu dangane da makircin makiri shaiɗan. Allah ya ce, "Ash-shaytanu ya'idukumul faqr." Shi fa shaiɗan yana muku barazana, an gane ko, da talauci.
Ya ido haka ya kamata ma'anar ta zo a nan. A to yanzu kai ka ɗauki kuɗinka ka bayar da sadaka, za a fita da'awa, ka ba da 100,000 sukutun da guda, eh? Ga tayar motarka, ga injin motarka ya kusa bugawa, to shine ma'ana. Shedan na muku barazanan talauci in kun ciyar. Amma kuma wa ya'murukum bil fahsha, yana umarta ku da alfasha. Sai ka ga mutum ya je ya sai, a'udhu billah, ya je ya saya ma ƴan uwansa mashaya kuɗi mai yawa na giya, astaghfirullah alazim. Amma ba zai iya bashi jarin 10,000 ba. Haka na faruwa. Abokanan sha in aka je gun baɗala da tsiyataku sai ce a yi ta sha, a'udhu billah. Ba ni jarin dogon masa ce ba za a baka ba. Shi ne wani ke cewa ina mamaki, yanzu mutum inda zai je store inda ake sayar da kaya, manya-manyan store da muke da su misali a Kano, sai ga mutum ya je ɗauko wannan da wannan keken ana turawa da matansa da 'ya'yansa, baba ɗauko wannan, ɗauko ka sa, wani gida ɗauko wancan. Daga ɗauko ɗaukon nan sai ka ji bill in an je gun cashier sai ka ji 50,000, 100,000, dubu wajen 200. Ko ƙifta ido bai zai ba sai ga ya zaro a kwankwasonsa ya bayar. Ya ce amma inda za a zo ana saboda Allah a ba da taimako za a fita da'awa, sai ga ya fara leƙa aljunsa ya ga wata tsohuwar ₦100 ta gaji, sai fita da shi kenan gashi, ya dama na Allah baya kaɗan baya yawa. Wani irin kidahumanci ne wannan? Ya za ka ce na Allah baya kaɗan? Yana kaɗan mana. In na san na fi ƙarfin ₦1,000, ko da ba wajibi ba ne, in ji kunyan kaina mana. In zan je shago in kashe kuɗin nan maɗuɗu mai yawa, babu laifi, ai buƙata ce ta kai ka. To baka buƙatar lahira kuma? Na ɗauka duk mai hankali yana sha'awar idan yana da asusun ajiya a banki, account, me muka fi sha'awa ne? A'a, kun san me nake nufi. Credit koko debiting? Kowa baya son ya ji debiting, ba mai so. Ka fi son ka ji tum irin credit mai fasa wayan nan kuwa, ka fi so. Kaliya ka ce masha Allah, wallahi 200,000 ne, masha Allah, masha Allah. Mutum ya ƙi ya ce ayan debit wallahi sun cire min kuɗi. To wai baka san a lahira akwai asusun credit ba? Ka ringa tura kayanka can mana ɗan uwa. To shedan ba zai so ba, saboda yana gani duk abu, musamman a Ramadan ɗin nan. Nawa ka taimaka ma da abinci misali? Nawa ka taimaka ma koda da irin sukarin nan ne misali? Koda gwangwani ɗaya ne, koda kwano ɗaya ne. Nawa ne ka ba da man shanu ko sabulu? Ya akhi, in kana da hali, in babu magana mai kyau, to shedan yana nan laka bil mirsad. Shedan yana muku barazanar talauci in kuka ciyar da dukiya kan alkhairi, amma a ɗaya ɓarayin wa ya'murukum bil fahsha, yana umurtan ku da mummunan aiki na sabo. Amma wallahu ya'idukum maghfiratan minhu menene wa fadla. Shi kuwa Allah, Allahu akbar, yana muku alkawari ne daga wurinsa na gafara da falala. Wato falala shine ƙari kan abin da zai baka. Shi yasa kullum aka ce was'alullaha min fadlihi, ku dinga roƙon Allah daga wato falalarsa. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwar baiwa ne da kyauta, alimun kuma masani ne. Yu'til hikmata, ka karanta? Allah yana ba da hikima ga wanda yake so. Anan al-Imam Ibn Kathir sai yake cewa wasahihu annal hikmata, sai ya faɗa tsakanin jumla mai kutse, wato jumla i'tiradiyya, the parenthetical statement, sai yake cewa kama qalahu al-jumhur, yanda mafi yawan malamai suka faɗa, ita hikima la takhtassu bin nubuwa, bata keɓanta da annabci ba a nan. Tare da Allah ta'ala yana cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati, kenan alkitab qur'ani, alhikima annabci, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Suka ce idan hikima ta zo da alkitab a jere, alkitab qur'ani ake nufi, hikima kuma ana nufin annabci. To amma a wannan maganar sai ce hikima bata keɓanta da ainihin annabci kawai ba. Wannan ita ce fassarar jumhur na malamai.
La takhtassu bin nubuwa bal hiya a'ammu minha. Ta fi faɗi saboda a ce ta keɓanta da annabci. Amma na'am, wa a'lahan nubuwa, mafi ƙololontuwar hikima a ba mutum annabci. War risalatu akhas, manzanci kuma ta fi annabci keɓantuwa. Araftum? Saboda ai kowane manzo menene? Amma kowane annabi ba manzo ba ne. Yawwa. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi mai lamba 70 da ainihin wato uku, da kuma almajirin sa Muslim, hadisi mai lamba 816. Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fithnataini. Ai ba a gogoriyo, ba a gasa. An gane ko? Shine ghibta kenan. Illa cikin abu biyu. Ba in hasada, ba hasada sai cikin abu guda biyu. An gane? Na farko, mutum Allah ya bashi dukiya mai yawa, kuma Allah ya taimake shi yana kashe dukiyar kan dukkanin aikin alkhairi. To wannan in ka ce, "Kai, Allah ni ma ka bani irin nashi." To wannan yunkurin zuci ana kiransa hasada, ba mai muni ba. Shi ake ce masa ghibta. Babu laifi kai burin mutumin da Allah ya bashi dukiya, sannan malam yana ta bayarwa. Ai ba duk mai dukiya zaka wani sha'awarsa ba. Wani an bashi, mutanen unguwarsa ba san alkhairin ba. Sai zamanto giginya, ba mai shan inuwarki nesa, ba ciyarwa, babu zakka, ba alkhairi. To ya zama kuɗin cizo, ya zama kuɗin ƙazunzumi kenan misali. Irin wannan yau sha'awa me za ka yi misali? Saboda haka wanda ake, in ka so ka ce gwagwarmaya ko ghibta ko hasada a samu irin tasa, shine rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Allah ya ɗora shi kan ciyar da dukiyar sannan kuma cikin gaskiya. Na biyu, da mutumin da Allah ya bashi ilimi da hikima, wato yana ainihin hukunci da wannan, ya karantar da mutane alkhairi, yana kuma ilmantarwa. Malamai suka ce babu hanyar alkhairi da mutum zai samu mafi alkhairi irin karantar da mutane alkhairi, karantar da littattafai da hanyoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi girman abu kenan da mutum zai girbi alkhairinsa ko da bayan mutuwarsa. Allah ka samu dace. Kaga mahallin shahid, ai an ambaci wanda ke da dukiya yake kuma ciyar da dukiyan kan aikin alkhairi. Da haka dan uwa, duk lokacin da ka je kasuwa, ka ji ka samu riba, riba naira 100, 200, 300, yi ƙoƙari, wato sadaka ko ƙosai ne ka yi. Wallahi wannan abun ba zai faɗi ba a gun Ubangiji. Allah zai riƙe maka shi, ya tarbiyyantar da shi kamar da ɗayan ku ke tarbiyyantar dabbarsa, kamar da cikin hadisi. Sai aya ta gaba. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Wanda duk Allah ya bashi hikima, an bashi alkhairi da yawa, Allah ka bamu. Yace amma ba kowa ke tuna ba fa, sai ma abota hankula. Hankali wanda yake al'aqlul wa'i, hankali mai kiyayewa. Yani annayyir, haskakakke. In ba haka ba, akwai hankalin wani ai ba hankali ba ne. Shi yasa malamai suka kasa hankali biyu: akwai hankali mai cutarwa, akwai hankali mai lafiya. Allah ka ba mu al'aqlus salim. Aya ta gaba.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamuhu. Duk abin da kuka ciyar, duk wani abu da kuka ciyar na daga nafaka, kwabo ka ciyar, kwandala, ficika, allura ka bayar ka ce wannan ajiya ɗinka marayu kaya da shi, credit card ka tura, to Allah ga credit na 500, ka kirawa ne ka bashi labarin alkhairi kaza. Duk kowace irin nafaka, duk karancinsa. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadhartum min nadhrin, ko abin da kuka yi bakance, kai, ni ko zan yi kaza. Allah ne alkawari, tafsiran da malaman sunna ke yi a ƙasan nan zan yaɗa duniya ta sani. Nazar ne. To Ka cika. Na je gidan marayu, na ga suna buƙatar madara. Allah, na yi alkawari zan kai musu. Nazar. Ni alkawari duk inda ake shan ruwa zan kai koko da ƙosai. Nazar ne. Duk wata fuska ta ciyar da dukiya kan alkhairi. Ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin, to ku sani fa inna Allah menene? Allah ya sani. Idan Allah kai, Allah ya sani. In kai dan a sani ne, ya sani. Amma ka sani wa malil zalimin min ansar. Azzalimai ba su da mataimaka. In tubdu sadaqat.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Sai Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, ita ce in tubdu sadaqati fa ni'mahi. Allah ya ce idan kuka bayyana ma sadakokinku, to madalla. Idan kai sadaka ka ce gashi na ba da sadakar 1,000, 2,000, miliyan 1, miliyan 10 misali, bayyanawar ba aibi ba ne. Allah ya ce madalla, amma idan shi aka yi. Amma wa in tukhfuha, inda za ku ɓoye ku bayar secretly, ku ba ainihin talakawa, shine wato utuhal fuqara, to fahuwa, shi wannan na biyun, wanne ne na biyun? Shi ya fiye muku, in ji Allah, khairul lakum. Saboda kaga idan kai ba wanda ya sani, zai fi kore maka idanun mutane. In an gani sai ka ji wani daɗi, a haye ai wani ma ya sani. To shedan kuma zai iya shigowa ta wurin. To ka toshe ƙofar. Muna da labari sai ga wani lokaci a watan Ramadan ɗin nan mutum na gida kawai sai ga buhun shinkafa an jefo, ka rasa kowaye. Kafin ka fito ya gudu. Allah, wallahi baraka a Madina wani ɗalibi yake ban labari, ya ambaci sunan wani mai kuɗi. Mai kuɗin nan kuma na halarci shi ma watan Januwari dai a Madina. Wato wani irin gagaruman walima da yake yana da gidan can kusa da hanyar hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai kuɗi ne ya bar ya je gida, unguwa su kutun da guda ga tafkeki, duk ɗalibin da ya zo Madina karatu ba shi da masauki ga gida nan. Malam, masu neman aljanna suna da yawa. Duk Juma'a za ka je ka ci abinci a wurin, a ɗibi da kanka. Amma kai sarkin zari ne, to sai abincin ya kore ka. To in gaya maka, wato mutumin nan, subhanallahi al'azim, ɗalibin nan sai ce haka zai zo, ya ce duk ɗaliban da wasu suke karatu a jami'a a Madina ko sauran karatu, musamman in ɗalibi yana da mata, to sai ce a bashi kaza da kaza. Ya ce idan an kawo abincin, wato baya son ma a sani, ‘ya'yansa yake turowa. Ya ce suka min waya suka ce ga abinci, shinkafa ne buhu da yawa da kayan sauransu. Sai ce bari na fito. Sai suka ce ah, ubanmu ya hana mu, والله أبي لا يرضى، بس افقد مكان عشان نطلع برا عندك zama inda kake. A cikin mota sun rufe motar kamar wani ko su gudu. La ilaha illallah. Ya ku yan uwa yan siyasa wasu, me yasa kuke yin aikin kirki ku dinga wani rubuta "donated by honorable"? Menene magana donated? Dan wa kuka yi? Mutum yayi falfale falle mai kare ruwa a islamiyya kuma sai an rubuta "donated by honorable wani". Ba Allah ya sani ba sai ka faɗa? To muna jin tsoro kada shaiɗan ya shigo muku cikin aikinku. Idan ana yi ne saboda a san cewa a ai ga masu zaɓe lokacin zaɓe, idan muku bayanin aiki ba za a zaɓe ku ba. Wallahi kuna ɓata ma kanku aiki. Mu kiyayi Allah. Baya karɓan abu sai abin da aka yi domin shi. Dole ne sai ka faɗa "donated by honorable wani wani ne, ni ne wani ma har da hoton shi.
Har wasu kusan sun kuma da ma Ramadan kamar siyasa, sai mutum ya sayo Qur'ani in zaɓe ya karato sai ya liƙa hoton shi. Wannan Qur'anin honorable one ne ya bayar. Ina honorable ɗinka? We didn't see any honor in your being honorable. So ya kamata a kiyaye, idan kana son aiki Allah ya karɓa, yi ƙoƙari ka yi dambe da zuciya. Shine duk abin da ke damu mu gaba ɗaya. Allah ka tsarkake aikinmu. Malamanmu Allah ka gyara niyyarsu da aikinsu, ka sa dan kai suke yi. Domin su ne fitilun al'umma, su ne jagorori. Ka taimake su ya Allah wajen gyara niyoyinsu da kuma ayyukansu. Haka mabiya gaba ɗaya. Haka shugabanninmu Allah ka tsarkake zuciyarsu. Sarakunanmu Allah ka gyara aikinsu. Haka masu kuɗinmu duk gaba ɗaya ka sa mu yi domin kai ya Allah. Sai zama wahalar banza to a ƙarshe in ba dan shi aka yi ba. Allah ka kiyaye. Mun kai ƙarshen fassarar ne? Yawwa, Allah ta'ala ya ce in kuka bayyana sadaka babu laifi, amma inda za ku ɓoye ku ba alfuqara, kenan ba a ba da sadaka ga wanda ya wadata. Ko kuwa? Ta ya za a ƙara Borno dawaki? Ka ba shi sadakan miliyan 1, ya fi ƙarfin miliyan 5. Ga mai buƙatar naira 50. Ta kaga ba daidai ba ne wannan. Akwai abin da Bature ke kira misplacement of priority. Ka kai priority inda ba muhallinsa ba. Allah ya ce idan kuka ba ainihin talakawa, haka shi fi alkhairi gare ku. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, Allah zai kankare muku daga zunubanku. Min a nan tab'idiyya ce ko ku bayaniya? Ni aurina bayaniya ce, dan ba wani sashi za a kankare ba, duk za sashi. Saboda ya ce me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kenan min lil bayan, hiya bayaniya laysat tab'idiyya. Araftum? Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah kuma dangane da duk abin da kuke aikatawa khabir, zai ba ku labari. Dan ya sani ba abin da ke kubucewa lissafin Ubangiji da iliminsa da saninsa. Anan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kure Allah ka gafarta mana. Wanda suka riga mu zuwa ga Allah da imani Allah ka ji kansu, ka haskaka kabarinsu. Marasa lafiyar mu Allah ka tada kafaɗinsu ya Allah. Ya Allah, bayinka ne muka halar wannan majalisar tafsiri, Allah ka biya mu kowa bukatarsa. Duk abun tsoro Allah ka yi mana maganinsa. Kano Allah ya ƙara mata albarka. Ƙasar mu Najeriya Allah ka kare ta. Duk wani makirci da ake kulla ma al'umma akan ko menene Allah ka san su, Allah mai da kansu. Ka tsare mu da sharrin maƙiya Islam duk inda suke ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.